Assalamu alaikum. Dalilai guda shida da suka sa Gerard Pique resigning a tsakiyar wannan season ɗin a team ɗin na Barcelona. Dalili na farko, Gerard Pique yana da ambition ɗin zama president ɗin Barcelona, ma'ana yana da burin zama president ɗin Barcelona kamar yadda Joan Laporta ya kasance a yanzu. Ya yi resigning ne a yanzu sabida ya fara shirye-shiryen zama president ɗin Barcelona nan gaba idan Joan Laporta ya yi resigning. Dalili na biyu, Gerard Pique baya samun isasshen lokacin buga wasa a team ɗin na Barcelona. Ba a tashi saka shi a wasa sai idan wani ya samu matsalar injury ko kuma a'a, ana buƙatar a cire wani domin ya huta sabida wasan gaba. A wannan lokacin ake taso Gerard Pique domin ya canji wancan. Dalili na biyu shine rabuwar Gerard Pique da matarsa wacce aka fi sani da Shakira. Tun da Gerard Pique ya rabu da wannan matar tasa Shakira, bai ƙara wani ƙoƙari a team ɗin na Barcelona ba, wanda mutane suke tunanin cewa tun daga lokacin da ya rabu da ita ɗin aka fara samun wannan matsalar, sabida tunani da dai wasu abubuwa da ba za a rasa ba. Dalili na uku shine yawan ihu da ake yi ma Gerard Pique a wasa, musamman a wasan da Barcelona suka buga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao. A wannan wasan an yi mishi ihu sosai, hakan bai mishi daɗi ba, inda wannan dalilin yana daga cikin abubuwan da ya sa zai yi resigning a team ɗin na Barcelona. Dalili na huɗu shine kuskuren da ya yi a wasan Inter Milan da Barcelona, inda ya bada goal Inter Milan suka je suka ci team ɗin na Barcelona. Da yawa daga cikin fans ɗin na Barcelona sun ji haushin wannan bal ɗin da ya bayar, haka su ma players ɗin, har coach ɗin da staff ɗinsa da sauran management ɗin team ɗin sun ji haushin wannan bal da Gerard Pique ya bayar. Shi kansa abin ya mishi zafi, wanda hakan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ya rasa gurinsa a team ɗin na Barcelona. Sai dalili na biyar, ɗan wasa mai suna Gerard Pique ɗan shekara 35 ya fahimci cewa a yanzu haka shekarunsa sun ja a team ɗin na Barcelona, ba a buƙatar sa, ba a buƙatar irin salon buga wasan shi, he's very slow. Hakan yasa yake tunanin ya kamata ya ɗaga ƙafa ya bar ma yara guri domin su ma su samu guri su taimaka wa team ɗin na Barcelona yadda ya kamata. Dalili na shida kuwa shine Gerard Pique ya yi ma coach ɗin Barcelona alƙawarin cewa idan har ba shi da guri a team ɗin na Barcelona, to ya zama dole ya matsa domin ya ba ma yara guri su buga. A lokacin da aka yi appointing ɗin Xavi Hernandez a matsayin coach ɗin Barcelona, ya nuna ma Gerard Pique cewa ya matsa ya ba ma yara guri domin su buga, inda Gerard Pique ya nuna cewa lallai fa yana da guri a team ɗin na Barcelona, sannan duk wani yaro da za a kawo a team ɗin daidai yake da ya ƙwaci gurinsa a gun wannan yaron. Inda ya ce in har ya kasa ƙwatar gurinsa, to ya zama dole ya yi resigning, ya tashi ya bar ma yaro guri domin ya buga. A yanzu haka dai Gerard Pique ya fahimci cewa yaran da aka kawo irin su Ronald Araujo, irin su Christensen, su Eric Garcia da dai sauransu sun ƙwaci guri a hannun Gerard Pique. Ya fahimci cewa ba shi da guri a team ɗin na Barcelona. Hakan ya sa ya nemi ya cika alkawarin da ya yi ma coach ɗin na Barcelona. Babu abin da za mu ce ma Gerard Pique sai dai mu mishi fatan alkhairi da fatan Allah ya bashi president ɗin Barcelona nan gaba. Kuma muna fatan idan ya samu president ɗin na Barcelona, ya yi abin da Joan Laporta bai yi ba na kawo ci gaba a team ɗin na Barcelona. Wannan shine fatar mu.